Zaɓen cike gurbin an gudanar da shi ne da nufin cike giɓin da ake da shi a Majalisar Dokoki ta Jiha sakamakon rasuwar ɗan majalisa mai wakiltar Kaura ta Kudu, wanda ya rasu kimanin shekara ɗaya da 'yan watanni a sakamakon hatsarin mota. An gudanar da zaɓen ne cikin tsatsauran matakai, inda jami'an tsaro ke sintiri a dukkan rumfunan zaɓe domin bayar da kariya ga masu jefa ƙuri'a. Labarun NTA ya gano cewa an haɗa akwatunan zaɓe da dama a mazaɓun cikin garin Kuryan Madaro domin baiwa waɗanda ke wuraren da suke fuskantar barazanar tsaro kariya. Akasarin waɗanda muka zanta da su sun yaba da yadda zaɓen ke gudana, tare kuma da yin kira ga 'yan takarkarin da su rungumi duk sakamakon da aka fitar.
Wannan zaɓe da aka yi, Allah sa a sai mana adalci.
Fatar da nika, Ubangiji Allah sa a cikin nasara.
Wani abin sha'awa game da wannan zaɓe shine yadda aka baiwa mutane masu buƙata ta musamman damar zuwa kada ƙuri'a ba tare da tsangwama ba.
Ni a matsayina manan mai lalura na musamman, na tashi na gangaro haka na taho don in zaɓi 'yanci na.
Lallai, saboda mahimmancin abin.
Tuni dai aka fara tattara alƙaluman zaɓe, inda daga bisani hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta bayyana wanda ya yi nasara. Da Kuryan Madaro, Aliyu Shehu, labarun NTA.